Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Furen Juji, wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Zama yana mata bayanin maƙasudin zuwan Sony Kwantagora. Maryam wacce ƙamshin Yusuf kawai ya isar mata isowar shi gidan daga wurin da ta idar da sallah ta kwanta. Zumbur ta miƙe daga saman abin sallar da take kwance ta fito daga ɗan wajen window inda za ta iya hango Yusuf ɗin. Daga inda take ta ɗan ɗaga labule tana hangen shi yana sanye cikin wasu ƙananun kaya da suka ƙara mai kyau suka fitar mai da ƙuruciyar shi da wayewar shi fili. Hannayen shi suna zube a cikin aljihun wandon shi. Wani irin lumshe ido ya yi. Wani irin lumshe idon da ta yi lokacin da hancinta ya shaƙar mata ƙamshin shi. Jikin shi ne ya ba shi cewa ana kallon shi, don haka ya ɗaga idon shi zuwa kallon wurin da take. Daidai lokacin da ta buɗe lumsassun idanunta suka haɗa ido da Yusuf ɗin. Cikin sauri Maryam ɗin ta saki labulen ta yo baya tana mai dafe ƙirjinta, tamkar wacce ta ji tsoro ko ta ga abin tsoro. Wani irin lallausan murmushi ya saki a lokaci guda. Son Maryam ɗin ne ya ji ya ƙara shigar shi a lokaci guda. Bai taɓa jin yana son mace haka ba sai wannan karon. Muryar Anty ce ya katse show ɗin, ita ce ke kiran Maryam ɗin. Sai da ta sa wani ɗan ƙaramin hijabinta baƙi a saman kayan da ke jikinta sannan ta fito cikin taku guda. Kanta a ƙasa ta ƙaraso gabansu saboda kunya duk ya rufe ta. A hankali ta ce mai sannu da zuwa uncle, ya hanya. Ta faɗi a hankali kamar wacce bakinta ke ciwon magana, cikin wani irin taushin murya. Daga Yusuf har Anty yanayin Maryam ya ba su tausayi sai dai duk suka share. Ta juya za ta wuce ne Anty ta ce cikin murya mai kama da rauni, "Tsaya mana Maryam ku gaisa, zan ɗan shiga gidan Lami in samo ƙanƙara ne." Bayan wucewar Anty ne maƙwabta, Yusuf wanda ke zaune ɗan nesa kaɗan daga gurin da take tsaye kamar kwance saman bayan kujera. Kanshi ya ɗago ya ɗan kalle ta cikin wani irin yanayi mai rikitarwa. Da sauri Maryam ta ƙara duƙar da kanta ƙasa tana wasa da ‘yan yatsunta. Ba ta yi aune ba sai ganin mutum ta yi a gabanta tsaye yana mata wani shu'umin murmushi. Murya ƙasa-ƙasa ya ce, "Ba ki yi murna da ganina ba kenan ko?" Jin haka ɗin ya ɗan sa ta saurin ɗago kai suka ƙara yin ido biyu. Karo na biyu da shigowar shi. Ido ya kashe mata wanda hakan ya sa Maryam ɗin duk ta wani ruɗe a lokaci guda. Ta ɗago idonta cikin ruɗewa da razana. Nan da nan gangar jikinta ya ɗauki rawa don jin numfashin Yusuf ɗin gab da ita. Ganin irin yadda Maryam ɗin ta ruɗe a lokaci guda ya sa shi tsayawa yana mata wani irin kallo cikin so da ƙauna. Ji yake a lokacin tamkar ya rungume Maryam ɗin da gaggawa. Amma yin hakan haramun ne, hakan ba zai yiwu a gare su ba. Dole ya tilasta kanshi da ɗan ja da baya daga kusantar junan da suka yi suna fuskantar junansu. Maryam, ya kira sunanta cikin wani irin kasalallen murya tamkar wanda ya tashi daga bacci. Ya ce, "Me yasa kika ƙi bugo min waya tun daga wancan ranar da kika kira ni? Idan kuma na kira ba kya picking, why Maryam, why?" Ya faɗa tamkar wanda zai yi kuka a lokacin, don wani irin abu da ya ji yana fusgar shi. Tabbas komai yana iya faruwa a irin yadda yake ji a kanta. Da gaggawa ya juya zuwa gurin da ya tashi da farko ya zauna. Lemon da Anty Dije ta ajiye mai saman tebul ya tsiyaya a kwaf. Sai lokacin Maryam ta ɗan saita kanta daga ruɗawar da Yusuf ya saka ta a ciki. Cikin 'yan daƙiƙoƙi. Muryar shi ta ji yana cewa, "Ina da baƙo Maryam. Ina son ki shirya mu je ki gaida shi." Da sauri ta ɗago kanta ta kai mai gurin da yake kallo. Kai ya gyaɗa mata ya ce, "Yes, zuwa gobe zan zo in ɗauke ku ke da su Aslam mu tafi." Sai a lokacin Maryam ta wani irin ajiyar zuciya har Yusuf ɗin ya ji ta daga inda yake. Kallonta ya ƙara yi kawai cikin wani shu'umin murmushi sai kuma ya miƙe tsaye ba tare da ya ƙara kallonta ba, saboda ba zai iya jurewa ba irin yadda yake ji. Dan Maryam ɗin ya ga ta ƙara mai wani kyau da girma, ga kuma hasken da ta ɗan ƙara a kan baƙin da take shining. Daidai zai fita ne ya ce, "Sai ki shirya zuwa gobe ɗin, zan kira ki in faɗa maki time." Sanye take cikin wani doguwar riga mai ruwan jar colour Duwatsun jikin rigar farare ne, ɗinkin dogon hannu ke a jikin rigar. Sai gyalen rigar ta ɗan yi rolling ɗin kanta da shi, sai 'yar ƙaramar jaka fara da ta riƙa a hannunta, shi ma yana da wasu stones farare. Aslam da Islam suna sanye cikin shigar English wears masu kyau da ɗaukan ido. Safiya ma tana sanye cikin wani doguwar riga light green mai kyau, ɗinkin shi kamar ta banga. Rigar ya karɓe ta. Wannan karon Jibrin ne ya zo da su daga gidan Anty Dija zuwa gidan Yusuf, inda suka yi wa Sony masauki. Abincin luncheon ne suka ɗauko daga gurin Big Aunty ɗin nasu. Waje suka zazzauna saman fararen kujerun roba suna shan iska shi da Sony. Motar ta tsaya daga ɗan nesa da su kaɗan hankalinsu ya kai gare su. A hankali suka sako ƙafarsu daga wajen motar. Ƙafar Maryam da ke sanye cikin wasu fararen takalma masu belt a bayansu. Sony wanda hankalin shi na gurin motar don ganin cewa akwai mata a cikin motar. Shi ko dama mayen mata ne. Maryam wacce ƙafarta kawai ke a waje ita bata fito ba tukun. Yaran ne suka fito da murnarsu don hango uncle da suka yi zaune daga nesa, saboda ba su san cewa ya zo garin ba. Sai Safiya ce ta fito a gaban motar tare da Jibrin ɗin. Yusuf wanda ke rungume da yaran a jikin shi yana musu magana, hankalin shi ya koma gurin da ya hango ta. Tana fitowa daga cikin motar. A hankali ta fito daga cikin motar yayin da take ɗan gyara rigarta a hankali. Daidai lokacin Safiya ta zagayo ta iso gurin da Maryam ɗin take tsaye. Sony da ke musu kallon ƙurulla kamar yana son ya gano munin mutum da ya ga ɗaya daga cikinsu. Tafiya suke yi jikinsu na wani rausayawa kamar kifi. Sony wanda numfashin shi ya kai kamar zai ɗauke saboda ganin waɗannan zuƙaƙan 'yan matan da ke gefensu. Da ke tafe inda suke, kuma wai duk a cikin wannan garin da yake ma ɗaukar ƙauye a idon shi. Wani irin kyau ne ga wannan yarinyar da ke baya sanye da jan riga haka. A cikin wannan takun nasu na natsuwa har suka ƙaraso inda suke zaune. Idon Sony ɗin har zuwa lokacin da suka ƙaraso gurin nasu ƙyam a kansu. Maryam wacce wannan kallon da yake musu duk ya takura ta, ji take yi kamar ta shaƙe shi. Kujeru suka ba su suka nuna musu gurin zama inda Yusuf ɗin ya yi musu nuni da su zauna. Ko zaman a cikin natsuwa suka yi shi tare da nuna kamilanci a tare da su. Sai a lokacin da Yusuf ya ga sun zauna ya ɗan waigo da hankalin shi gaba ɗaya gurinsu. Yana musu sannu da zuwa a cikin harshen Hausa. Sai a lokacin ya waigo gefen gurin da Sony ɗin yake zaune tamkar ruwa ya ci shi. Muryar Yusuf ne ya ji yana cewa, "Mr. Sony, meet Maryam and Safiya, our fiancé." Firgigit ya farko daga tunanin da ya fara yi na ganin yana holewa da waɗannan kyawawan 'yan matan. Hannu ya miƙa wa Maryam da niyyar wai su gaisa. Kai Maryam ta gyaɗa mai alamar a'a cikin wani shu'umin murmushi, amma a cikin ranta sai kiran wa'iyazu billah take yi. Subhanallahi. Lokacin da sautin muryarta cikin wani irin murya ke cewa, "Is forbidden in our religion." Amma sai ta ɗaga mai hannayenta biyu ta haɗe su guri guda alamar gaisuwar musulmai. Ba Sony ɗin ba har Yusuf da Jibrin ma sun mato a sauraron shi. "Wow," ya ce, "I like your style, girls." Ai fa tuni Maryam ta tafi da imanin Yusuf ɗin wanda yake jin tamkar a yau ya fara ganin Maryam ɗin tashi. Ga kuma wani abun bajinta da ta yi a gaban shi yanzu wanda ya ƙara sa shi jin ta a ran shi. Duk yadda ta ga suna girmama Sony da mutunta shi bai sa ta yi gigin ba shi hannu ba. Kamar irin yadda wasu wayayyun ke yi wai saboda wayewa ko boko. A gaskiya duk yadda zai yi insha Allah dole sai ya mallaki wannan yarinyar a rayuwar shi. Nan ya shiga gabatar mishi da su da yaran da kuma ba shi ɗan labari a kan yaron shi, wato abokin shi Aslam. Maryam ce ta ɗan duba agogon wayarta sai ta ɗago kai ta ɗan kalli gurin da Yusuf yake zaune rungume da Aslam. Alamar za su tafi ta mai da kai inda take nuna mai time cikin hikima. Wani lallausan murmushi ya sakar mata saboda tun ɗazun ya gane cewa a takure take zaune. Irin mugun kallon da Sony ke mata daga inda yake zaune, Yusuf ɗin ne ya miƙe tsaye daga inda yake yana cewa, "Jibrin, ka maida su gida sabida time ɗin sallah ya kusa." Ganin Yusuf ɗin ya miƙe su ma suka miƙe tare a lokaci guda suna mai yi wa Sony ɗin sallama. Dakatar da su ya yi. Ya shiga daga cikin gidan ɗan jim kaɗan ya fito hannun shi ɗauke da wasu ledoji masu alamar tambarin shago a hannun shi. Ledar da ke ɗauke da tambarin kamar na 'yan kallo.
Kamar na 'yan ƙwallo ya miƙa wa Maryam, sai kuma Safiya da ya miƙa wa gudan. "Thanks," suka ce mai a lokaci guda. Yayin da kowacce ta ɗaga ledar suna mai gwada wa Yusuf ɗin da Jibrin. ‘Yar dariya yake yi mai kama da yaƙe a fuskar shi. Amma shi Yusuf a ranshi ji yake yi tamkar ya shaƙe Sony ɗin. Saboda irin mayataccen kallon da ya ga yana wa Maryam ɗin. Shi ko Sony wanda ya kashe su da ido, sai mamakin wannan sarauniyar kyau da ya gani a gaban shi. Kamar yadda Jibrin ya zo da su da farko, haka ma wannan karon shi da kanshi ya mayar da su gida. Shigar su gida ya yi daidai da shigowar kira a wayarta. Ko ba ta duba ba ta san cewa Yusuf ne. Maryam ta yi ɗan murmushi ta duba tana mai lumshe ido. Da haka ba tare da ta tsaya gurin Anty Dije ba kamar yadda ta yi niyya ba, ledar tsarabar kawai ta ajiye mata a gabanta ta shige ɗakinsu. Ita ko Safiya dama tana ƙofar gida ba ta ƙarƙare shigowa ba. Sun ɗan tsaya da Jibrin ɗinta a waje. Maryam tana shiga ɗaki ta yi receiving ɗin kiran tana mai kara wayar a kunnenta. Tana mai cewa, "Assalamu alaikum." Wani iri ya ji a kunnen shi a lokacin da sallamar ta daki kunnen shi ɗin. Murmushi yana tambayar ta da cewa sun isa gida lafiya ko? Ta amsa mai da cewa lafiya ƙalau, har ta shigo ciki ai. Dariya ya yi yana cewa ai ya san ko minti nawa ne zai kai su gidan dama. Sai kuma ta ji a lokaci guda ya yi tsaki ya wani ja wani irin numfashi. Cikin sanyin jiki muryar Maryam ke tambayar shi, "Me ya same ka uncle kuma?" Ya saki wani ajiyar zuciya ya ce, "Ƙyale ni kawai Maryam, na yi da na sanin zuwan ku gaida wannan ɗan iskan wallahi. Mutum kamar maye ka dinga kallon matar mutane haka a gaban mazajensu. Ba ki ji yadda ƙirjina yake min zafi ba wallahi. Idan ba don baƙo ne ba, da ba abin da zai hana in dake shi yau." Sakin ajiyar zuciya Maryam ɗin ta yi tana lumshe idonta ta ce, "Ka san wanda bai da tauhidi bai ɗauki irin wannan abun a matsayin saɓon Allah ba." Ta ce, "Amma sai na ga kamar mun fi shi laifi ai mu da muka tafi haka na gurin shi ba tare da mun sa zumbulelen hijabi ba." Yusuf daga inda yake ya lumshe idon shi saboda jin abin da Maryam ɗin ta ce, don tabbas gaskiyar maganar kenan. Wani irin kishin abin da Sony ɗin ya yi ɗazun ya baibaye mai zuciyar shi. Sai da ƙyar ya yi ƙoƙarin kwantar da zuciyar shi saboda kasancewar Sony baƙon shi ne. A haka suka yi sallama da Maryam ɗin yana mata godiya a kan irin yadda suka yi da baƙon nashi. Bayan sallamar su ya zaune yana mai kallon wayar nashi tamkar Maryam ɗin ce a gaban shi a lokacin, sai kuma ya juya tunani irin halin rayuwa na Maryam. Abin da ya fi burge shi da ita shi ne haƙuri, ladabi, girmamawa, uwa uba addini. Ga shi ba ruwanta da duniya. Dan dai ya fahimci cewa Maryam irin matan nan ne da ke ƙona mutum farat ta ɗaya. Don duk abin da za ka yi musu da wahala su tanka ma a kai. Maryam ce zaune tare da Safiya a gaban Anty Dije wacce mamaki ya cika ta. Ledar Safiya ce aka fara zazzagewa inda suka ga wani dogon riga da turare guda biyu. Sai kuɗi zube sabbi ƙar da su za su kai kimanin 100,000 ko da ma fi. Sai kuma aka jawo ledar Maryam wadda ke ɗauke da wani dogon riga baƙi mai kyau da kuma rigar bacci irin ta matan Turawa, wanda a ƙasa zai iya bayyana wa mace tsiraicinta. Turare kusan kala biyar, sai kuma wani ɗan kit mai ɗauke da ɗan kunne da sarƙa, sai kuma kuɗi dollars na America sabbi fil da su. Suka zubo a cikin wani ɗan takarda. Dukkaninsu mamaki ne ya cika su don ganin irin wannan kyautar na bajinta da Sony ya yi musu. Dukkaninsu sun rasa bakin magana saboda yawan kayan da tsadarsu. Anty Dije ce ta numfasa ta ce a karo na farko tun da suka buɗe kayan sa min a leda. Aka sa mata Safiya har Yusuf ya shigo. Daga haka suka watse kowa da abin da yake saƙawa a zuciyar shi. Wurin mahaifin Yusuf ɗin suka fara zuwa, wanda ya yi mamaki ƙwarai da ganin Sony ɗin a garinsu. Saboda sanin da ya yi ko waye mahaifin Sony ɗin da kuma sanin shi kanshi Sony ɗin. Sosai ya ji daɗi ya kuma alfahari da ganinsa a tare da ɗan nashi. Abin sha ya sa aka kawo musu, amma sam Yusuf ko ruwansu bai taɓa ba. Sai ma faman danne-danne a waya da yake yi abin shi. Shi dai Sony ɗin ne ya tittili giyar shi sosai ba tare da wani bugawa ba. Bayan sun ɗan ɗauki lokaci a tare da tsohon ne inda yake buƙatar Sony da ya ɗan ziyarci church ɗinsu don special prayer.
Ba wani musu Sony ɗin ya ce zai yi ƙoƙari ya zo kafin ya koma. Da haka suka yi mai sallama inda yake ta jin daɗi a cikin rayuwar shi. Zaune suke su biyu a falon shi da Yusuf ɗin, sai TV da ke ta ƙara shi kaɗai. Kowansu da abin da yake faman yi a cikin system ɗin shi. Sony wanda ya kasa sakat da samun sukuni a cikin zuciyar shi tun ganin da ya wa Maryam, ya ɗan yi gyaran murya, wanda hakan ya sa Yusuf ɗan ɗagowa da abin da yake yi. Ya ɗan wani maraice muryar shi ya ce, "Please Joseph, ina son ka taimaka min duk da na san cewa abu ne mai wuya a gare ka yanzu. Dan na san muna da bambancin addini, but idan har ka iya la'akari da cewa wannan ba komai ba ne, just life ne. Na san cewa za ka iya taimaka min for a few times." Yusuf wanda ya tattaro hankalin shi yana sauraron Sony ɗin don jin ko me yake da buƙata a gurin shi har yake mai haka. Dan shi a zaton shi Sony ya fi ƙarfin ya buƙaci abu a gurin shi bai samu ba. Tambayar shi ya yi cikin ƙaraji da cewa, "Just go ahead, tell me why you want." Sai da ya ɗan lashe bakin shi sannan ya kai kallon shi ga ƙwayar idon Yusuf ɗin da idon shi da suka kaɗa suka yi jawur ya ce, "I just want you to borrow me that your fiancée." Cikin wani irin zafin nama Yusuf ya ɗago kan shi ya kai wa Sony kallo. Idon shi sun kaɗa sun yi jawur kamar garwashin wuta. Sai kalmar inna lillahi yake iya maimaitawa a cikin zuciyar shi a lokacin. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.